To masu sauraro, ta kwana ce ta dawo muku da ci gaban littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na uku. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Da sauri ta gyaɗa mai kai tana kallon gefe don ba ta son haɗa ido da shi saboda kallon da ta ga yana mata. A hankali yana kallon ta still ya ce, "Ke ƙanwar Hamad ne?" Da sauri ta gyaɗa mai kai alamun eh. Hakan yasa ya ce, "Amma your mom is different ko?" Sake gyaɗa mai kai ta ce, "Mom ce mom ɗina." Yanda take magana da muryarta kamar na yara, tsabagen daɗin bala'i tafiya da shi yake. She talks kamar yar yarinya kuma kamar a shagwaɓe take. A hankali ya ce, "Yaya aka yi to ban san ki ba?" A hankali ta ce, "Abba baya bari na in fita." Yanda take maganan gabaki ɗaya take kallon shi, sai gefe take kallo. Yasa ya sake binta da kallo tun daga gashin kanta har zuwa kirjinta da yake hango tudun boobs ɗinta da kyau. Wow, then he could have a clear sight saman sabida yanayin wuyan riganta da kuma yanda ta ɗan rankwafo ta gaban shi tana kallon gefe still. Ta ce, "Dan Allah ka sake ni in tafi, I don't know you. Idan wajen ya Ahmad ka zo, ka je side ɗin Abba, zaka gan shi, zaka same shi a nan." Murmushi ya mata ganin da gaske ta kasa kallon shi, sai gefe take ta kallo tana magana. "This girl is not used to men," ya yi magana a ran shi, sannan ya ce, "Ni wajen ki na zo, san ki nake." Girgiza mai kai ta da sauri ta ce, "Wallahi ba ni bane, bana ma fita, baka san ni ba. Please ka sake min hannu na koma cikin gida, ba a san na fito ba wallahi." Yanda take magana yake mugun burge shi, bai san lokacin da ya ce, "An taɓa gaya miki you look beautiful whenever you talk? Is this your natural hair?" Ya kama hannuwan shi zai taɓa kanta, da sauri ta koma baya, sai kuma ta saki kuka. Shi ma binta yayi tana komawa baya, yana ƙoƙarin biyo ta zai taɓa mata gashin, suka ji ƙaran faɗan abu. Da sauri dukansu suka waiga baya. Nana ce ta fito ta ci uban gayu, sai ƙamshi take zubawa. Ta ɗauko haɗaɗɗen tray da jug ɗin cold zoɓo da cups ke kai, duk ta sake su a ƙasa. Jug ɗin ya fashe, zoɓon ya faɗi ya zube. Ganin Nana ya sa ta ƙara ƙarfin kukan, ta ce, "Ya Nana, kin ga wannan mutumin ko? Ya riƙe ni ya ƙi saki na tun ɗazu, juya ni yake." Juya da kanshi yayi yana kallon yadda take magana kamar zai cinye ta, ya ce, "Inda na san akwai kyakkyawan yarinya irin ki a gidan nan, I wouldn't have wasted my expensive time on this your sister." Ya nuna Nana. Wani irin kwalalo idanuwa ta yi, sai yanzu ta gane saurayin Nana ne wanda za ta aura. Rawa jikinta ya shiga tana kallon Nana, tana ƙoƙarin fiske hannuwanta daga nashi. Ganin yadda ta daburce yasa ya sake ta yana murmushi, looking so damn happy. Da wani irin looking so damn happy. Da wani irin gudu ta kwasa, ta ma kasa koma ta hanyar da ta biyo da za ta zo, kawai ta zagaya ta koma ta compound, ta buɗe ƙofar falon ta shiga da gudu ta yi sama. Bin ta yi da kallo har sai da ya daina hango ta, sannan a hankali ya kalli ɗan kwalinta da ke wurin da novel ɗinta ya sauka, sannan ya kai ɗan kwalin kan fuskan shi yana wani shakan kamshinta, sannan ya janye shi daga kan fuskan shi ya kalli Nana da ke tsaye ta kasa kwakwaran motsi, ya ce, "So kina da this beautiful sister, baki taɓa gaya min anything about her ba? In fact, you have never mentioned her to me ma." Tattaro courage ɗinta ta yi ta saki murmushi. Ko ba komai akwai one thing da ta koyo daga wajen mom ɗinta is kissa. Ƙarasowa ta kusa da shi ta zauna akan kafet ɗin da ta shimfiɗa cike da salo irin na siyasa, ta ce, "Ko abban mu duk da yar shi ce baya acknowledging nata cikin yaran shi, ba ma abba ba, har uwarta mami da ta haife ta ma. Baka ganta ba kamar maiya? Mamanta kafin ta yi aure tana da aljanu namijin dare. Kafin a cire mata aljanu akwai wanda ya aure ta, so an ce shine ya mata cikin wannan yarinyar, sai sa ga ta nan daban. Gabaki ɗayan danginsu ita kaɗai ce fara, ita kaɗai ce daban, kamanninta komai nata daban. Kakanmu ta tsane ta, she has been nothing but a bad luck. Duk inda ta shiga sai ta causing trouble, sai sa Abba ya grounding nata. Ba boko ba islamiyya, ko this our compound she's not allowed to come out. Iyakanta iyakanta ɗaki, ko kicin ba a bari ta shiga, kar ka je ta kashe mu. I don't think ko hot water ma ta iya boiling. She has been grounded like this for years back, tun bayan JSS2." Tun da take maganganun yake kallonta, don shi mugun ɗan gayu ne, ɗan boko, yaron dan ɗan gata, ɗan masu kuɗi. Wani irin taɓa baki ya ce, "You people are being sarcastic. Young innocent pretty girl za ku kalla haka a gida saboda she's different, kamanninta daban. That's illiteracy. Ga ta nan so pretty, my lord, her body is so soft, ga gashi, just look at her snatch waist. Ka aure wannan ai zaka more rayuwa da ita ne, ka sha miya, ka sha miya har ka gaji."
Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Come on Musin, mu bar maganar 'yar aljanin nan." Miƙewa tsaye ya ce, "I'm being serious ne. Wai kin zaci wasa nake? Wallahi na ganta ina so, na fasa auren ki. Bari na je na sanar da Dad. This your beautiful sister nake so, wallahi ita zan aura. Ga ta so young, daga gani bata fi 20 ba." Tashi ta yi da sauri, kirjinta na buga uku uku, dan a rayuwarta tana bala'in mahaukacin son Musin kamar za ta haukace. Yaro ne, ga kuɗi, ga gata, ga kyau. Da wani irin sauri ta kama hannun shi ta rike ta ce, "Please Musin, in ma wasa kake min, this joke is way too expensive. Bikinmu duka duka bai fi saura one month ba, sai ka ce ka fasa aure na, kanwata kake so daga ganin ta yanzu nan. Don't you see what's going on? Abin da yasa ake cewa ita yar aljana ce. Minti nawa da ganin ta har kaji kana son ta? You are willing to risk our relationship da muka raina for years when we are finally about to get married? Dan Allah karka min haka, ka taimaki rayuwa na Musin, ka san yadda nake son ka, please baby." Fisge hannuwan shi yayi ya ce, "Stop talking nonsense. Wallahi ba zan aure ki ba, kin ma ji na rantse. Ni Du'a nake so, ita zan aura." Juya yayi zai tafi, da wani irin sauri ta sha gaban shi ta zube ta hanyar kneeling down, ta haɗa hannuwanta tana kuka ta ce, "Please stop saying ƙanwata zaka aura. Please stop saying that. Wallahi ka rabu da ni, zan iya mutuwa Allah kuwa. Musin, dan Allah kar ka yi min haka. Ke kin ga ass da boobs wane naki? See mad flat tummy, see snatch waist. I don't think kun ganta ya kai so 10. Ke abeg go gefe, we are talking about Kim Kardashian a nan, don ko Kim ta ga Du'a she go run go hide." Da sauri ta shige haɗa hannuwanta za ta yi magana, hankaɗe ta yi ta gefen ta ya wuce ya ce, "Sai kuma ki bayan na gama rantsuwa cewa ba zan aure ki ba, komai zaki sai dai kuma ki. Ni kanwarki nake so wallahi. I'm off, zan tura Dad anjima da night. Yana magana ya gaba zuwa compound ɗinsu, ya je ya shige haɗaɗɗiyar jeep ɗin shi, mai gadi ya buɗe mai gate ya wuce ya fice daga gidan. Ta kai more than 15 minutes a wajen kuka take, sannan wani irin zuciya ya ɗebe ta, ta tashi ta yi ciki ta koma kicin, ta bi mami na ta je wajen mami na kicin tana kwashe abincin, amma ko kallon su bata yi ba, tana kuka ta wuce fu ta fice ta shiga falo, ta shiga mom da ke zaune tare da Hauwa suna magana ne suka ga shigowar Nana tana kuka sosai, ba ma wanda ya lura ba da shigowarta. Hanyar stairs da sauri mom ta miƙe ta ce, "Nana, ke lafiya? Gani nan a nan, menene menene kike kuka?" Wani irin sauri ta juyo ta dawo, ba ta yi wata wata ba ta faɗa jikin mom ta zube sai kuka. Daga mom har Hauwa rudewa suka yi. Hauwa ta ce, "Ya Nana, menene faɗa kuka yi da Musin ne?" Cikin kuka sosai ta ce, "Mom, Musin ya ce ya fasa aure na, wai Du'a zai aura." Cak mami da ta fito rike da kula ta ajiye kan dining ta tsaya durus a wajen tana mamakin me kuma ya kawo sunan Du'a a zancen su. Mom dama ta ruɗe saboda yadda yarinya ke kuka, ta ce, "Du'a kuma? Ta ina Musin ya san wata Du'a da har zai ce miki zai aure ta iye? Kin san me kike faɗa kuwa?" Mom ta yi tambayan, sounding so confused and shocked, dan bata gane kan zancen yarta ta ba. Cikin kuka sosai Nana ta ce, "Mom, bayan na ɗauki zoɓo na je kai mai, a jikin shi na ga Du'a suna hira, har yana ma taɓa mata gashi, ta cire mai ɗan kwali. Kuma idan ƙarya ne ki je garden, ta ma bar mai ɗan kwalinta har novel ɗinta a wajen ma." Cikin wani irin mugun zuciya, jikin Mom har ƙyarma yake, ta shiga kwala ma Du'a kira, "Du'a, Du'a, ki sauka, ki sauko ƙasan nan ɗakin ki kafin na zo ɗakin nan, wallahi dan na lahira zai fi ki jin daɗi." Buɗe ƙofa ta yi a hankali ta shiga sakowa, idanuwanta sun yi ja saboda kuka. Ta shiga sakowa daga stairs, haɗa ido ta yi da mami da ke tsaye a dining tana kallon ta kamar yadda ita ma take kallon mami. Ƙasa karasowa suka yi ta yi. Mom ta ce, "Zaman lafiyanki shine ki amsa tambayan da zan miki ba tare da kin min ƙarya ba. In ma haka ne yau sai na kusan nakasa ki wallahi. Kin sauka ƙasa ko baki sauka ƙasa ba?" Kama jikin skirt ɗin lace ɗinta ta yi gam gam tsabagen tsoro, tana kallon mami tsabagen tsoro, sannan ta kallon mom ta ce, "Bayan na yi sallah shine ta window na leƙa, na ga su Anila na wasa a compound, shine na saci hanya ta kicin na fita. To na ji muryar ku a kicin, shine na kwasa da gudu saboda kada ku gani. Wallahi wallahi ni ban san da mutum a garden ban, tuntuɓe na yi da shi zan faɗi shine ya taro ni." Fashewa da kuka ta sake yi sosai ta ce, "Wallahi wallahi ni ban ma san shi ba Allah ko mom."
Cikin wani irin baƙin zuciya Nana ta inda take a stairs, wani irin finciko gaban riganta ta ta cakume ta, ta ce, "Ƙarya kike, baki san shi ba. Kin ji ina waya da shi jiya da daddare, mun yi zai zo yau, sai sa yau har da cin kwalliya haka saboda ki ƙwace min wanda zan aura ko? Baki san shi ba, uban me kike yi a jikin shi?" Cikin kuka sosai ta ce, "Wallahi ya Nana, ni ban shiga jikin shi ba. Hannuna ya riƙe kuma ina ta ƙoƙarin na ƙwace, ya ƙi saki na, shine ya zo zai taɓa min gashi." Wani irin kishi ne ya kwashi Nana, ta wani kai mata mugun duka a baki, bata cire hannu ba sai jini bakinta, ta saki fashewa da kuka. Ƙimarta Nana ta shiga yi ba ji ba gani. Mom ta ce, "Yi mai shegiyar yar aljanu mugun duka Nana, yi mata jina-jina, ita da uwarta sun ga kin yi miji daga gidan arziki, shine aka turo ta yo miki ƙwace ta raba ki da shi. Duniya in har baka mutu ba, baka gama ganin abin kallo ba. Ki mata da kyau, kyan da take takama da shi ki canza mata halitta." Yanda Nana ke dukanta tana bubbuga ta da komai ta samu yasa ta fara ihu, tana miƙa hannu tana kwala ma mami kira don bata iya faɗa ba. Bata ma san yadda za ta fara dukan yayar tata ba kwata-kwata. A hankali mami ta juya ta ci gaba da arranging dining table ɗin da take. Ƙannansu da ke wasa wasa, ihun da suka ji yasa duk suka shigo ciki sun suka shiga falon. Anisa ta fashe da kuka sosai ganin yadda ake dukan yayar ta. Ta juyawa mom ta yi ta kalli dining, ganin mami ta juya ta ci gaba da arranging dining abinta yasa ta yi wani irin murmushin mugunta ta ce, "Barka barka mata shegen rigan nan da take ji da shi tana ƙoƙarin ƙwace miki miji da shi, ƙannanta su ganta ta ji kunyar duniya." Wani irin buga ta da tiles Nana ta ji kake rige-rigen zuwa gurin suke, tana kuka sosai ta ce, "Ya Nana, ya haƙuri." Mami ta sake kwala ma mami kira don mugun kunya take a ganta. Mom da ranta fes don ta daɗe tana son guma ma mami amma ta rasa sayan da za ta yi, sai yau Allah ya bata dalili mai kyau. Ta ce, "Fisge rigan duniyan da ƙannanta su ga abin da take ɓoyewa." Haka ake ma 'yan iskan yara masu son ƙwacewa yayyensu mazajen da za su aura. Fisge rigan ƙannanta suka nonuwan marasa fasali. Fisge rigan Nana ta yi tayyar. Mom ta ce, "Yara, ku kalle ta kuma ta wuyi." Su Muhammad suka yo wuyi dan ba su san me ke faruwa ba, yara ne. Throw pillow kan kujera ta ja ta kankame tana ɓoye kirjinta. Nana ta wani sake dukanta ta mare ta, ta hau ruwan cikinta tana nausa. Daidai lokacin Abba da Ahmad suka shigo ɗakin. Shiru yaran da ke wuyi suka yi, ji kake ɗakin kamar an ɗauke wuta, sai muryar Du'a da bema fitowa da ƙyar tana kiran "Mami, mami" take. A wani irin zuciya Abba yayi wajen wani irin ɗago Nana yayi tsaye, sannan ya kai mata lafiyayyen mari pau. Da sauri mom ta ce, "Idan duka za ka yi Alhaji, ni za ka daka, dan ni na sa Nana ta mashegiyar makirar yarinyar nan duka, ta cire mata riga ƙannanta su mata iyo." Wani irin kallon mom yake kafin ya bi kowane ɗakin one by one da kallo, sannan idanuwansu suka sauka kan mami da ke dining tana arranging cooler. Cikin kakkausar murya ya ce, "Zainab, kina nan wajen kina tsaye za su kashe Du'a, can't you intervene? Wani irin banzan hali ne wannan?" Juya ta yi ta kalli Abba, idanuwanta sun yi ja sosai cike da tsananin kunci, ta ce, "Daddyn Ahmad, me kake so na yi? Eh, me kake so na yi? Ya zan yi da raina? Tun ranar da na tsuguna na haifo wannan yarinyar duniya nake shiga bala'i kala-kala. Babu kalan sharrin da ba a yi min ba kan haifo yarinyar nan. Tun da na haifa Du'a ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Komai ya same ta ita ta ja ma kanta. Ka hana ta fita waje, uban me ya kai ta garden? Ga su ga ta nan, idan suka kashe ta kaga kowa ma ya huta. Daman tun ranar da na haifo ta ta zame wa kowa ƙashi a wuya, an kasa tauna ta, an kasa fitowa da ita, an kasa haɗiye ta. Ni ma na gaji. I am tired of everything, I'm tired." Kawai sai ga kuka ya zo mata. Da sauri ta bar dining ɗin ta wuce sama, ta buɗe ɗakinta ta shiga abinta. Juyawa da kanshi Daddy yayi ya kalla mom da Nana da ke kuka ita ma, ya ce, "Ku wuce ku je ku jira ni a ɗaki na." Wucewa suka yi sama, sannan ya kalli yaran ya wani daka musu tsawa ya ce, "To your room dukan ku." Da sauri kowa na falon ya watse. Abba ya juya ya kalli Hamad ya nuna mai riganta ya ce, "Ba ni riganta." Wucewa ya yi ya ɗauko rigar, shi kuma Abba ya tsuguna ya tallabo ta zuwa jikin shi yana kallon fuskar ta yanda goshinta ya kumbura, ga bakinta jini. Gefen fuskanta ya yi ja sosai. Ba shiri rigar Hamad ya Abba ya karɓa, sannan ya kama hannunta ya sa mata rigar kafin ya rufe mata ƙirjinta da shi, sannan ya ja throw pillow da ta rufe kanta da shi ya yar, sannan ya sa mata ɗayan hannun rigan ya ɗago ta zai saka mata zip, ta fashe da wani wahalallen kuka sosai. A hankali ya ce, "Ina ke miki ciwo?" Cikinta ta nuna mai. Daga riganta yayi ya kalla cikin, ga alamun naushi nan duk sun yi jaja.
Hamad da ke tsaye kansu ya ce, "Abba, ba za mu kai ta asibiti ba kuwa? What if tana da internal bleeding?" Girgiza mai kai Abba ya ce, "Get me a towel and hot water da Rob." Wucewan kicin yayi da sauri ya kawo ruwan zafi da towel. Karɓa towel ɗin Abba yayi, sannan ya sa a ruwan zafi, ya ciro ya ɗaura kan cinyarta yana matsa mata. Fashewa da mugun kuka ta riƙe Abba ta ce, "Wayyo Abba, zafi, Abba." Sosai ran Abba ya ɓaci kuma ya alƙawarin sai ya mugun saɓa mata. Tun tana kuka yana fitowa har ya daina, sai dai hawaye. Sai da ya gasa ta har da goshinta da bakinta, sannan ya shafa mata Rob ɗin tas, sannan ya kalli Hamad ya ce, "Ka je pharmacy and get drugs for her, she can't go to hospital." Gyaɗa mai kai Ahmad yayi, sannan ya wuce ya fice. Shi kuma Abba ya tashi ɗaukan ta yayi, tana jikin shi dan ta ma yi bacci. Kwantar da ita ya kan gadonta, sannan ya sa bargo ya lulluɓe ta, ya daɗe tsaye a kanta, sannan ya wuce ya fice daga cikin ɗakin. Ɗakin shi ya wuce, buɗe ƙofa ya shiga ɗakin. Mom na zaune kan kujera, ita kuma Nana tana zaune a ƙasa tana share hawaye, don har lokacin kuka take. Ganin Abba ya shigo ya sa gabanta ya ci gaba da saurin faɗuwa, don gabaki ɗayansu suna tsoron mahaifin nasu, don ko kaɗan bai da wasa, sannan yana da zafi. Mai da ƙofan yayi ya rufe, sannan ya shigo ciki, har lokacin kanta na ƙasa, sannan ya wuce ya zauna kan kujerarsa yana facing nata. Cikin kakkausan murya ya ce, "Me ya haɗa ki da ƙanwarki Du'a, Nana?" Hawayenta ta share cikin shashsheƙan kuka ta ce, "Abba, ɗazu Musin ya zo, na shimfiɗa mai dadduma a garden, shine na dawo na ɗauko mai zoɓo, ina zuwa na ganshi tare da Du'a." Yanke ta Mommy ta yi ta ce, "Faɗa mai babanku komai kina ɓoɓɓoye mai, kika ga dai Du'a a jikin shi." Wani irin kallo ya ma Mom, sannan ya ce, "Kika ƙara magana ba tare da na baki izini ki yi ba, wallahi sai kin yi mamakin abin da zan miki." Juyawa ya kalli Nana ya ce, "Ina jinki." Sake share hawaye ta yi ta ce, "Abba, tare na gan shi da Du'a, babu ma ɗan kwali a kanta, ya riƙe mata hannu yana ƙoƙarin tambaya taɓa mata gashi, shine Du'a na gani ta hau kuka, wai na ce ya saken mata hannu. Sakinta ya yi ta tafi, shine ya ce min wai shi ba zai aure ni ba, wai Du'a yake so, ita zai aura, yanzu baya so na, wai zai je ya gaya wa baban shi." Shiru ta yi, ta kai bayan hannunta ta goge wasu sababbin hawaye da suka zubo mata. Gyara zama Abba ya yi, ran shi a mugun ɓace yana kallon ta ya ce, "Ɗago fuskanki ki kalle ni nan." Girgiza mai kai ta kasa, a hakan ya sa ya daka mata tsawa ya ce, "I said look at me." Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, jikinta har ɓari yake tsabagen tsoro da shakkan abbanta. Ya ce, "So sabida namiji ne kike neman kashe blood sister ki? Da Allah bai kawo ni gidan nan ba, da yau kin yi kisan kai, eh?" Ya sake daka mata tsawa, kana ganin yanda yake magana ka san shi a ɓace yake, ce, "To the extent kina cire mata riga, exposing your fellow sister body, kannan ku su ganta? Nana, is that how I train you, eh? Answer me." Fashewa ta yi da kuka sosai ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Girgiza mata kai ya ce, "Ke ce ata mace ta farko, yau idan na mutu, I believe ke ce zaki kula da sauran ƙannenki. You will be their mother, but look at what you did today. Sabida namiji, eh? Sabida ya ce ba zai aure ki ba, and so what? Zaki kashe yar uwarki, your blood, sabida wani, eh? Sai na hukunta ki sosai. Nana, stand up, je ki kawo min wayanki, your laptop, ki kawo min ATM card ɗina na baki da na baki." Fashewa ta yi da kuka sosai, don babu abin da ya fi ɗaga mata hankali irin wayan da wani waya za ta kira Musin su shirya. Ita karan kanta Mom sai da ta girgiza, amma ta kasa magana don ta ga shi in yayi dubu ya ɓaci. Cikin kuka Nana ta ce, "Abba, dan Allah ka yi haƙuri, na yi kuskure, amma na maka alƙawari ba zan ƙara ba." Wani kallo ya mata ya ce, "You know my principle, bana dukan yara, but kika bari na tashi daga wajen nan ba tare da kin je kin kawo what I asked for ba, sai na miki jina jina." Wani kallon Mom ta mata na alamun ta je ta kawo, hakan yasa ta tashi ta fita, bata bata lokaci ba ta dawo ta kawo komai, ta zauna akan kujera. Ya nuna mata ya ce, "Keep them there and leave this room." Sannan ya daga da kyau ya juya ya kalla Mommy ya ce, "Ke ki sallami Uwani, duk wani aikin Uwani ita za ta dinga yi, ba za ta bar gidan nan ba sai ta gama, ko da za ta yi latin lectures. Get out." Da sauri ta juya ta fice ta rufo musu kofan. Wani kallo ya bi Mom da shi ya ce, "I am so disappointed in you, Hajara. Halinki na bani mamaki. An ki saurare ni ki ji, ba zan zauna ina ji ina gani ki raba min kan yarana ba. Wallahi duk ranar da kika ƙara attempting abin da kika yi yau, kina sa ana cire ma yara na mata kaya, kina kiran yara su yi ihu, wallahi wallahi sai na rabu da ke.
Take this as a warning." Cikin kwantar da murya ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, na yarda, na san na yi kuskure. I know I took everything far. But raina a ɓaci yake. Maganan da kaka ke yawan faɗi duk ya dawo min kai. Wallahi Alhaji, da gaske Du'a 'yar aljanu ce. To in ba haka ba, ya za a yi Musin da ke tare da Nana kusan shekara 2 kenan, yau kawai daga ganin Du'a ya ce ita yake so, ya fasa auren wacce ya sani for years? Dududu bikin su saura wata ɗaya. Tuntuni kaka ta ce ka tattara yarinyar nan ka kora ta can duniya, in ba haka ba bala'i da masifu iri-iri sun dinga samun ka a gidan nan kenan. Yanzu maganar Musin bai wani daɗa ni da ƙasa ba, amma what if da gaske yake? Eh, da gaske gaske yake, shi ya fasa auren Nana, Du'a yake so. Ba hakan ya tabbatar mana ita ɗan aljana ce ba? Wallahi in dai aka fasa auren nan, sai na kira kaka na sanar da ita komai. Gwara tun yanzu na gaya maka, saboda kar bayan ka ji ne na yi kaga kamar na yaudare ka ne. Tashi, tashi ki fita daga cikin ɗakin nan." Abba ya yi magana cike da faɗa. Tashi ce ta ce, "Na rasa me kake yi da yarinyar da kai karan kanka ka san ba taka bace a gidan nan ba, sai sa ma baka ambatanta cikin sunayen 'ya'yanka hakan nan. Wallahi ko ma me zai faru sai dai ya faru. I am a mother. Ba zan zauna ina da zankada zankaɗan 'yan mata ba su kasa aure ba saboda 'yar aljana da aka haifa maka a gidan nan. Gaskiya nake faɗa, I can go to any limit dan dai na protecting yarana. Grounding nata a ɗaki doesn't solve anything, dan gashi nan fita take causing trouble. The best thing is ta bar familin mu ta koma can familin su na aljanu." Ta yi magana tana buɗe ƙofa ta fice abinta. Ga baki ɗaya duka abin da ta faɗi ya ji su. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na huɗu. Taku ana yi.